Sammu da akan yi shi na hauka, wato a yi sammu don a haukatar da mutum. To wannan galibi za ka samu cewa irin abubuwan nan ne shi ma akan yi da tufan mutum, da wani abu wanda yake na jikin mutum ko ƙasar mutum ko ƙasar gidansa. To akan yi irin wannan, ya kasance kadan an yi aje ko a binne a gidan tururuwa ko a tsakiyar kasuwa ko a masallacin juma'a ko a makabarta. To irin wannan, to mutum sai ya dawo mahaukaci, lafiyarsa ƙalau, amma ya dawo mahaukaci ce. To shi kuma an ce Kharija bin Salt ya samu hadisi daga amminsa cewa, wato ya zo cewa shi ne ya zo wajen manzon Allah, ammin nasa ya musulunta, sannan sai ya koma daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya wuce ta gurin waɗansu mutane, su kuma mutane akwai mahaukaci a tare da su, an ɗaure shi da sarƙa. Sai su mutanen suka ce da shi, inna hadasna anna sahib huddisina, an ba mu labari abokin nan naku, wato suna nufin annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, qad jaa bi khairin, ya zo da alheri, fa huwa indakum, fa hal indakum shay'un tadawuna bi, kuna da wani abu wanda za ku yi mana magani wannan mahaukaci da muke ɗaure da shi yanzu a cikin sarƙa? To shine sai shi, wato shi baffan Kharija bin Salt ɗin ya ce sai ne masa addu'a, wato ruƙuya da Fatiha, sai na karanta wannan mahaukacin Fatiha sai ya warke. Sai suka bani tumaki guda 100, sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su, na ce kaji kaji irin yadda aka yi. Sai manzon Allah ce, hal qulta ghayr haza, ka faɗi wani abu ba Fatiha ba? Yace a wallahi ni ban ce, ni dai Fatiha na karanta kawai. Sai ya ce qala kuzha, ya ce shikenan, riƙe wa'annan tumaki naka ne, wannan ka ci da ruƙuya ta halal kenan. Kuma duk wanda ya ci da ruƙuya ta halal to ya ci halal kenan. A wani ƙaulin ma an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma a raba a bashi. To wannan babu shakka za a fahimci a shari'a, wato kasancewar lallai haukan nan akwai shi gaskiya ne, kuma za a fahimci cewa a yi addu'a, a yi wa wani addu'a din har ma a karɓi lada, wannan abu ne wanda ya kasance.